A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa musulmai na faɗin duniya, muna muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, da fatan mun yi sallar Juma'a lafiya. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. To ‘yan uwa, a taƙaice ina ɗauke da magana musamman akan mutanen da suke ƙalubalantar mu, mu da muka ce mun yadda da musulunci kuma muna riƙo da Alƙur'ani shi kaɗai ba tare da ƙungiyanci ko kuma mu haɗa wannan Alƙur'anin da wani littafi don nufin yi wa Allah subhanahu wata'ala addini da wannan littattafan guda biyu ba. Suna ƙalubalantar mu cewar ba mu yadda da maganganun manzon Allah ba, wanda mun sha faɗa mun maimaita, mu ba wai mun yarda cewar manzon Allah ne ya yi waɗannan maganganun aka rubuto su ba, sannan kuma daga baya muka zo muka ce ƙarya ne. A'a, mu maganar da muke yi, asali asali tun farko dama can manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi waɗannan maganganun waɗanda har aka ce an rubuta su suka zama littafi, su ne Bukhari da Muslim da sauran littattafai ba. Manzon Allah bai ba. Muna da dalili akan haka ko ba mu da dalili? Muna da dalili. Allah subhanahu wataala ya ce: walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akazna minhu bil yamin summa laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Allah ya ce manzon Allah, walau taqawwala alaina, da a ce za ka kayi wasu maganganu, kayi wata magana, alaina akan mu, kace na addini ne, ba'd al-aqawil, sashin zantuttuka, sai Allah ya ce la akazna minhu bil yamin, da mun kama shi Annabi Muhammad da hannun dama. Allah ya ce summa laqata'na minhu alwatin, sannan kuma za mu yayyanke masa laka. Sai Allah ya ce muminai da suke son manzon Allah, fama minkum, daga cikin ku babu wani ɗaya daga cikin ku, min ahadin, babu wani ɗaya daga cikin ku, anhu hajizin, wanda zai zo ya tseratar da manzon Allah a lokacin da Allah ya kama shi. Kaga Allah ya ce bai ba. Kuma sannan Allah subhanahu wataala ya ƙara bawa Annabi Muhammad shaida cewar wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim. Lallai kai manzon Allah kana kiran mutane, kana kiran mutanen duniya da muminai cewa kana kiran su ila siratin mustaqim, zuwa hanyar nan madaidaiciya. Mecece hanyar madaidaiciya? Allah subhanahu wataala sai da ya nuna Alqur'ani ya ce me? Ya ce wa anna haza siradi mustaqiman, sai Allah ya ce fattabi'uhu. Ya ce lalle wannan shine titi na madaidaici, saboda haka kai Annabi Muhammad, ku muminai, fattabi'uhu, ku bi shi. To kaga Allah subhanahu wataala ya kore mana duk wani abu da Allah subhanahu wataala za a kawo a ce daga manzon Allah ne. Allah ya ce to bai ba. Sai muka ce mu ba mu yarda daga manzon Allah ba ne ba. Kaga wannan idan za a yi adalci, kamata a ce ba mu yarda cewar maganganun daga manzon Allah ba ne ba. Wai muna ƙaryata manzon Allah ba ne ba, muna ƙaryata maganganun da aka jingina wa manzon Allah ne wanda babu tabbacin cewar shi ya faɗa. Sannan kuma waɗannan maganganun, waɗannan littattafan da ake cewa mu zo mu riƙe su, ‘yan uwa, a cikinsu ne fa aka ce manzon Allah fa ya je bolar wasu bayan Allah fa, bola fa, bolar wasu bayan Allah ya je yana fitsari a tsaye, wa iyazu billahi. A cikin waɗannan littattafan ne fa aka ce mana manzon Allah iyayensu suna wuta. A cikin wannan littattafan ne aka ce manzon Allah yana yawo babu riga, babu takalmi, babu hula, da shi da sahabbai a cikin gari. A cikin waɗannan littattafan ne aka ce budurwa sai ta kama hannun manzon Allah ta zagaye gari da shi. A cikin wannan ɗan littattafan dai, a cikinsu ne aka kawo maganar cewar sahabbai suna yaƙar juna, wance ta wane ya kashe wane, wance ta kashe wance. To saboda haka in dai waɗannan ƙazantar ce da take cikin waɗannan littattafan ake so dole sai mun yarda da su, to ba za mu yarda ba. Sai suka ce to ai mu ba mu yarda ba, mu ‘yan ƙalaƙata ne, saboda ba mu yarda da maganar da aka ce ta manzan Allah ba ce ba. Saboda haka ko kuma su ce ai maganar littafi dama ba a maganarsa, ai ana maganar da ta fito daga bakin manzon Allah ne. To ai yanzu idan na tambaye ka, kai a matsayinka na mabiyin hadisi, na ce kawo mun hadisin manzon Allah da ka ce ka yarda da shi, zuwa zan yi in ga hadisin yana yawo a rariya ya ce min wannan shine hadisin manzon Allah, ko a wani littafi zaka nuna min shi? Dole dai ka ɗauko min Bukari ko ka ɗauko Muslim ko Izziya ko Risala ko Motasar da sauran littattafai da suke nuna cewar waɗannan littattafan daga manzon Allah ne.
Dole sai dai ka ɗauko musu. To su ɗin ai dole yanzu idan an zo za a yi magana, tunda dai maganganu suna cikin littafi, maganar littafi za a yi. Ko a ina za a je a samu maganar manzon Allah, tunda dai ka ce su ɗin ba su ne ake nufi da maganar manzon Allah ba, maganar Bukhari ne ko Muslim ba, to me za a ɗauko? Saboda haka in dai waɗannan littattafan ne, ba mu ba su har abada. Mun tsaya ga Alkur'ani, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce: "Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun." Allah ya samu dace. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya ce: "Fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi samanan qalilan fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yakasibun." Allah ya ce duk waɗanda suke rubuta littafi da hannayensu su ce daga Allah ne, Allah ya tsine musu. Allah ya sa mu dace. Muna wa 'yan uwa na faɗin duniya fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.